أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya. Allah ta'ala ya sa haka. Insha Allah za mu ci gaba da bahasin mu da muke yi akan zaman tsarin iyali daidai da karantarwar Alƙur'ani, tsarin iyali daidai da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, tsarin iyali daidai da karantarwar a'immatu Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Muna magana akan sadaki da muhimmancin sadaki. Mun kawo aya, mun ce za mu ambaci ayoyi guda 10 akan haka. Mun kawo aya ta ɗaya, mun yi bayani akan ta. Mun kawo aya ta biyu, mun yi bayani akan ta. Yau za mu tashi kan aya ta uku. Aya ta uku mai Allah yake cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa in ɗallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. Wa in ɗallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna faridatan فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله كان بما تعملون خبيرا. Allah yana cewa in kuka saki mata min qabli an tamassuhunna, kafin ku kusance su, amma wa qad faradtum lahunna farida, alhalin kun riga kun yanke musu sadaki. Kun ga waccan aya da muka karanta ta baya, ita lokacin ba a kusance su ba kuma ba a ma riga an yanke sadaki ba. Nan kuma a'a, an saki mace amma bayan mene? An riga an yanke mata sadaki. To a nan gurin tunda an riga an yanke sadaki, to fa nisfu ma farattu, yanzu za ku ba su mene? Sun ci rabin sadakin, wato macen ta ci rabin sadaki na abin da aka yanke mata. Illa an yi afuna, sai dai idan mene? Sun yi rangwame. Za mu zo magana akan an yi afuna, wasu su mazan su yi rangwame masu ce mene? Sun bari ga baki ɗaya sada sadakin, ba iya rabin ba. Za mu zo magana a kai nan gaba. Aw ya afu allazi bi yadi uqdatun nikah, ko kuma su waɗanda waliyan wannan yarinya din su suka ce mene? Sun yafe. Ina fata an gane, za mu zo shi ma magana a kai. Amma sai Allah ya ce wa an ta'afu aqrabu littaqwa, wato ku yi rangwame shi yafi kusa da tsoron Allah. Ku mazan ku yi rangwame ku ce kun bar musu, shi yafi kusa da tsoron Allah. Wala tansawul fadla bainakum, kada ku manta da falala da take tsakaninku. Inna Allah kana bima ta'maluna basira khabira, Allah mai ba da labari ne ga abin da kuke aikatawa. To akan wannan aya kaga me take mana nuni? Cewa idan aka riga aka kulla aure da mace kuma an riga an yanke mata sadaki, to sai ya zama kafin a sadu da ita, wato kafin a kusance ta, an ce an fasa auren, wato ya ce ya sake ta. To a nan wurin sakamakon wannan kulla aure da aka yi da kuma ambatan sadaki, ta ci rabin sadaki. Ina fatan an gane. Insha Allah a wannan aya karatunmu na gaba za mu kawo ihtimal guda biyu a kanta insha Allah, wanda Sheikh Bakir Irawani ya yi bayani a kai. Insha Allah a karatu na gaba za mu kawo wayannan ihtimaloli guda biyu wanda suka ta'allaku da ita wannan aya ɗin. Amma dai yanzu abin da ake so a ce shine in dai an riga an yanke sadaki, to ko da ba in ba a kusanci juna ba ya ce baya auren, to yanzu mun ji auren an sake ta, amma dai mene? Allah subhanahu wataala ya ce ta ci rabin sadaki, don haka dole a bata rabin sadaki. In ko an riga an yi aure an kusanci juna aka ce ba a auren, to yanzu ta cinye sadaki, kamar yadda insha Allah zai zo mana a nan gaba. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.